Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka mai taken Baitin Nubuwa, ma'ana babban gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauke da darussa na faranta rai da kuma jin daɗi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke ɗaukar abubuwa na darussa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da iyalinsa, ya zauna da matansa, ya zama mai adalci a tsakanin matansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama abun koyi a gare mu a cikin rayuwar mu da matansa. Ya zo a hadisin Anas ibn Malik, Allah ta'ala ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wa tib. An sanya mun ƙaunar ko kuma an sanya mun soyayyar abubuwa guda biyu a cikin wannan duniyar taku, ma'ana an sanya mun son turare da kuma son matana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne zai nuna mana muhimmancin mu ma mu so matanmu, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanda ya so matansa, a kuma yanda ya zauna da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga wajen matansa a kullum, kamar da Aisha radiyallahu ta'ala anha wa arda take cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar asar yana shigowa wajen matansa gaba ɗaya guda tara, ya zauna da su, ya hira da kowace, gidanta yake shiga, ya je zauna da ita, ya hira da ita ba tare da ya sadu da matansa ba a daidai wani lokacin ba. Zai ji damuwar kowace mace, zai ji me take buƙata, zai ji menene halin da take ciki, ta gaya masa a matsayinsa na mijinta, ya ji damuwar kowace mace, wanda wannan na nuna mana fikihun zama da mata biyu ko mata uku ko kuma mata huɗu. Wasu matan namu, Allah masa rahama, idan mutum yana da mace biyu sun raba gida, ko wacce na ɓangaren nan ko na ɓangaren, sai ce sam a ranar girkinta ba za a je wancan gida ba, sam ranar girkinta wannan mata ba ta shigo ɓangaren mijinta ba. A'a, wannan ba shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace, ba haka gidan babban gida yake ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko ranar girkinki ko ba ranar girkinki ba, yana shiga ya gaggaisa da su, ya ji matsalolin yara, ya ji matsalolinta, wanda Aisha radiyallahu anha take cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai zaluntar mu ba, adalci yake muna. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shiga wajen waccan mata, yanda ya zauna wajen waccan haka zai zauna wajen wannan, ya dawo wajen wannan, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke zama mai sakakken zuciya, mai farantawa ga matansa, ya zauna da kowace ya ji abin da ke damunta. Domin da kansa yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine wanda zama mai alkhairi ga matansa, ni ne kuma mafi alkhairin ku ga matana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai zuwa wajen matansa ya hira da su, kuma ya raba masu abinci, ya raba masu komai. Amma Aisha radiyallahu anha tana cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama dukkan wannan tsakanin matansa, sai ya koma yana addu'a cewa Allahumma hadha qismi fima amliku fala talumni fima la amlik. Allah, wannan shine rabon da na yi a cikin abin da nake iyawa, ya Allah kada kama ni akan abin da ba zan iya ba. Sai malamai suka ce menene abin da ake nufi ba za ka iya ba? A wajen son matanka, a wajen murmushi da za ka yi masu, a wajen biya masa da bukatu, wajen dadewa cikin biyan buƙata gare ta. Wannan dan adam ba zai iya daidaita wannan al'amura tsakanin iyalinsa ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya riga da ya faɗi wannan, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ma'ana gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana dai yanda ake zama da adalci. Ka je ka hira da wannan mata, ka yi mata murmushi, ta yi maka murmushi, in a kona ba wajenta ta baka ka ci ko ka sha, duka wannan ba laifi ba ne. Dan soye ne, dan wani yogurt ne, dan wani menene kayan daɗi take da shi a wajenta ta baka, masha Allah, kana iya amfanuwa da shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fahimci cewa in ya je wajen Zainab kamar yana fitowa ya ci wani abu ko wani abu makamancin haka. Aisha da Hafsa, Allah ta'ala ya kara musu yadda, sun nemi san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yake ci idan ya je wajen Hafsa, ai in ya je wajen Zainab. Da haka suka tambayi cewa Suka haɗa baki, in ya zo a ce bakinsa yana abin nan warin tsimi, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shan tsimi. Da haka ya je wajen Hafsa, Hafsa ta gaya masa haka, ya ce subhanallah, ba komai na sha ba, zuma ce na sha wajen Zainab. Ya dawo wajen Aisha radiyallahu anha, ta ce bakinka kamar ka sha tsimi. Ya ce ba tsimi na sha ba, zuma ce na sha. Dan haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba zan ƙara sha ba. Allah ta'ala kuma ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Wanda malaman tafsiri suna cewa wannan haramta ma kansa shan zuma wajen Zainab da yayi yana ɗaya daga cikin ma'anonin saukan wannan aya. Ala hal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wajen iyalinsa ya hira da su, ya tattauna da su, kuma ba laifi ba ne kai ma mai gida kai wannan abin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,